Kuna sauraron mon Kibla FM, suna na Fuad Umar. Mun ga alama yanzu nan Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Mun ga alama yanzu nan yana shigowa. Salamu alaikum, Doctor.
Fuad.
Na'am, Doctor.
Wa alaikum salam.
Barka da dawowa.
Akwai amin, akwai magana da Malam Abba yayi. Wallahi maganan nan gaskiya ya kamata a jinjina masa. Yayi magana Fadak, yayi maganan Fadak. Gonar ga manzo Allah ya bari masu Fatima da sauransu. Yake cewa shi yana mamaki ana maganan cewa gona ba ba. Yace to me ya shafe ka kai? Kaga wannan magana da ya faɗa gaskiya ne. Ran tashin kiyama za a tambayi mutum me yasa baka yi magana ba tsakanin gonan Fatima da Abubakar ba? Ba za a tambaye ka ba. To tunda ba za a tambaye ka ba, what's your business? What's your business? Me ya shafe ka? Kaga kamar da ka faɗa abu ne politics, politics ne, an maida abu ya zama siyasa. Me ya shafe kai? Wallahi Mr. Fuad, kaga ta faɗa fadace fadace nan da sahabbai suka yi tsakanin irin su Ali bin Abi Talib da Muawiya da su Talha da su waye su, wallahi mutum ya keeping din abin da tongue ɗinsa ba mouth ɗinsa, ka gane, wallahi shi masa zama alheri, kai shiru kawai yafi. Mutum ya shiru kawai shi ma fi. Me ya shafe ka? Kana tafadu waɗannan abubuwan yanzu ana yoyin ɗinsu tsakanin al'umma yana kawo gaba da ƙiyayya. Ran ta kiyama ba za a tambaye ka me ya faru tsakanin Muawiya da Ali ba, ba za a tambaye ka tsakanin Aisha da Ali ba, tsakanin Zubair da Ali ba, ba za a tambaye ka ba. Ibadan da aka ɗora maka Qur'ani da hadisi ya zo shi shine da tambaye ka. Amma wannan abin da mutum tarihi aka cika shi da shi, wani ƙarya ne, wani an canja, wani an ƙara, wani an rage. It's not a worship, ba ibada bane. Amma mutane sun zo sun damu kansu, a zo ana ta debate, ana ta lokaci kan wannan. Wallahi abin da magabata suka ce mutum shine mafi alheri, ba za a tambaye ka ba. Yasa manzo ce wanda ya imani bayan tashi kiyama an zai faɗi magana ko ya faɗi alheri ko ya shiru. In ka tabbata da abu gaskiya ne ka faɗa, amma abin da kake da kokonto, musamman tarihi, tarihin an karɓe shi ma babu ne, a baki ne, comment a kai, an ƙara an rage, an dawo an ce ana ta sa fitina tsakanin al'umma. Sai da Allah fa da kansa, da zuna karanta wannan aya, Allah da kansa ya ce tilka ummatun qad khalat, wancan ɗin nan sun riga they pass away, sun riga sun wuce. Eh, yace tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat, aikin su yana tare da su, aikin su, walakum ma kasabtum, ku yana tare da ku, wala tusaluna amma, ba za a tambaye ku aikin su ba, su ma ba za a tambaye ku ba. Kaga mutum ya fahimci wannan aya, wallahi mutum zai huta, zai rest of mind, rest of mind. Ba ruwanka what have era of sahaba, ba ruwanka, bai shafe ka ba, bai shafe ka ba. To amma yau an zo ana ta wani abu na reviving ɗinsa, ana ta zo ana ta da fita, ana gaba, ana ƙungiya, kungiyanci sun shiga, kowa yana goyon bayan wannan ɓangare, kowa yana goyon bayan ɓangare. Kaga ƙungiya da kungiyanci ya shiga, ko ba ƙungiya da kungiyanci ya shiga ba? Har ka je ka zagi wani bai maka laifi ba, ka aibanta wani bai maka laifi ba, ina ka sa a authority kai wannan abubuwa, me shafe ka? Wallahi maganan nan da ka faɗa Fuadu, wallahi haka take. An sa politics a ciki, siyasa a ciki. Addinin mu nan ko ba siyasa bane. Siyasa daban, abin ibada daban. Akwai abubuwa na ibadat, abubuwa na daban. Sahabbai mun san sun an so samu su, kuma kamar yadda ya faɗa, ba wani sahabi da ya khalifanci handar shi, babu.
A babu.
Kowanne da ka samu akwai kuskuren da yi. In Abubakar ne, in Abubakar akwai nasa, Umar akwai nasa, Usman akwai nasa, Ali, dukka kowa akwai kuskuren da yi, dukan su duk suna da kurakurai. To amma mu me ya kamata mu yi? Kurkuran su Allah ya gafarta musu, Allah ya yarda da su, an riga an wuce wannan. Ba za mu zo muna bin kuskure ɗin nan mu samu wani chance ko wani hole din da za mu shiga mu aibanta su ko mu ɓace su ba. Babu wannan. The door is closed, an rufe ƙofar. Ba kullum manala ce kullu bani adam khata, kowanne dan adam mai kuskure ne. Duk kowanne ka bi shi ɗaya bayan ɗaya, one by one, samu akwai wani mistake nasa. A matsayinsa na ɗan adam mutum dole mistake. Kuma za ka samu su ya su ma wani yana jin wannan. Ali ibn Abi Talib ya challenge Abubakar, Abubakar ya challenge ɗinsa, Umar ya, me yasa suke challenge ɗin sunansu? Saboda kuskure.
Umar yayi wa Ali bin Abi Talib, Ali bin ya masa saboda kuskure. Kowa ka samu yana kalubalantar dan uwansa, kuma abin haka yake. To amma yanzu ƙungiya da kungiyanci, kowa yana so ya nuna nasa baya kuskure, nasa shi komai daidai ne 100%. Wannan ba gaskiya.
Eh, kaga.
Ba gaskiya ba ne.
Doctor.
Allah shine abin da yayi komai daidai ne yake.
Doctor, ana
Mr. Fuad, gaskiya wallahi kana ban mamaki. Mr. Fuad, kana ban mamaki. Wallahi kana ban mamaki. Kaga kujeran kan nan, wallahi ta zama kamar na wani babban malami ne. Da wasu na ganin kujeran kan nan lako-lako ne, da a zo a dan buge ka kawai a wuce da kai. Ina, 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 ba za ka bugu ba.
Ga wani magana
Allah, ba za ka bugu ba. Ba za ka bugu ba.
Wato akwai magana shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga Masumi ko ba haka ba ne?
Sallallahu alaihi wasallam, na'am. Haka ne, masumi ne tabbas.
To kaga wasu kuma sun ce wai ba shi kawai ne masumi ba, amma dai wato mutanen Ahlul Baitin duka masumai ne. Akan wannan fahimta she suka ce duka halifancin Sayyidina Ali da yayi, da yake shi ma masumi ne 100% ne. Nan na ce kaga in ka yarda da wannan, ka ce 100% manzo Allah 100 bisa kan nawa zaka bashi?
That's right. That's right. That's right.
In ka ce shi ma 100% sun zama daidai kenan. Amma ka wannan ba annabin Allah ne. Sai sa ka gani batun cewa kaman masumai nan ne, doctor, menene su, wane ne? Ana ya samu wani masumi banda ba annabawa ba ko a'a?
Barin kawo maka wani abin da Ali bin Abi Talib shi kansa har yake regretting. Barin kawo maka kaji.
Na'am.
Kana ji? Wannan duk littattafan tarihi sun tabbatar da shi. Har na Ibn Kasir ya tabbata, Al-Bidaya wan Nihaya. Ali bin Abi Talib lokacin da Khawarij suka yi masa tawaye, Khawarij wato farkon ƙungiya da aka samu akan matsala ta tahkim. Ai ka san matsala ta tahkim ko?
Na'am.
Wannan is a long history. Matsala tahkim yana ko wani lokaci mu samu mu yi ta, mu yi wannan matsala din dan mutane su fahimci, dan tarihi dai san me ya faru insha Allah. Matsalar tahkim, a wannan matsalan da aka yi, Khawarij suka fita suka kama kafirta Ali bin Abi Talib, suna kafirta shi akan matsala ta tahkim. Amma har ta kai ma in yana huɗu ba sai suna ce masa la hukuma illa lillah, la hukuma illa lillah. Karshe sai ya ce musu kalimatu haqq batil, ya ce abin nan da kuka faɗa gaskiya ne, ba mai hukunci sai Allah, hukunci na Allah ne, amma ku ba haka kuke nufi ba. Kalma ne ta gaskiya, amma ku kuna son ku mai da ita wajen barna. Kamar yadda ɗazu ka gano wannan, kamar yadda ɗazu ka gano abokin maganarka, shi akwai wani barnar da yake so ya, akwai wani tuhuman da yake so ya, Allah ya taimake ka gano. To haka Ali bin Abi Talib ya gano idan sun ce la hukuma illa lillah, ba mai hukunci sai, gaskiya ne, amma ku ba haka kuke nufi ba, kuna da wata manufa. Karshe suka addabi Ali bin Abi Talib, sai da Ali bin Abi ya zo yana regret, yana cewa me yasa ya samu kansa a cikin su, yana regretting me yasa ma ya samu kansa a cikin su. Nan me yake nuna maka? A matsayinsa na dan adam ba dole ne abubuwa su zo masa yadda yake so ba. Wasu abubuwa su zo outside down, ya zo na regretting shi da kansa, don Allah bai jarraba masa bawansa ne, ya jarrabe shi ga wani abun da yana ganin daidai ne yana so kuma ya zo bai cin masa ba. Gashi na maganganunsa da yawa. So Mr. Fuad, ba wani mutumin da za a ce wai 100% ya yi mulki, ya riƙe khalifanci, a ce wai ya zo da shi. Wannan ba gaskiya ba ne. Kuma maganar isma da muke magana, ba wanda yake ma'asumi sai Allah da manzonsa. Kowanne ba masumi ba ne. In kuma wani ya ce maka wani masumi ne, ka ce ya baka hujjar Qur'ani da hadisi, ba ra'ayi ba, ba kungiyanci ba, ba a ra'ayi ne, wannan dan ƙungiya na ne, duk abin da ya faɗa daidai ne, wannan imami na ne, wannan amiri na ne, wannan a'a, babu. Mu muna son hujja karara da aka ce bayan manzon Allah ko wani mutum masumi ne, a kowane ƙungiya yake, a kawo mana. In an kawo da mu karɓa da dalili sahihi. Bayan manzon Allah ce akwai wani kuma mutum masumi ne, ko Abubakar, ko Umar, ko Uthmanu, ko Aliyu, ko Muawiya, ko ma waye shi, ka'ida kana ce masumi ne ba manzon Allah, a kawo hujja. Muna so a kawo, ba kame kame ba fa, ba kame kame ba, straightforward hujja bin nas, nas sarih, wato nasi karara, clear clear point, clear reason shi muke so. Wadda aka ce ba manzo Allah wani ma masumi ne, duk abin da ya daidai ne, kuma ba a masa wahayi, wannan ba gaskiya ba ne.
Amma muna bin bashi, wanda ya ga yana da dalili ya kawo. Amma kana kawo wasu ayoyi musu fassara ba haka ba. Ka san hakan kawo wasu ayoyi ana fassara su wanda ba fassarar magabata, fassara ne na ra'ayi. Fassara ne na ra'ayi. To in wannan ra'ayi ne kuma kowa zai iya fassara Qur'ani yadda yake so, sai dai kuma zai haɗu da Allah wanda ya fassara Qur'ani da ra'ayi. Yawwa. Amma dai kam ba manzo Allah a cikin wannan al'umma ba wani mutum masumi, babu shi. Yawwa. Kowa yana bin Qur'ani ne da hadisi. Kowa yana bin Qur'ani ne da hadisi. Ba wani masumi ne ko me yayi baya mantuwa, baya kuskure, wannan babu shi.
Da sai da Fatima ba Masumiya ba ne.
babu shi. Yana gaskiyar magana.
Sayyidina Ali ba masumi ba ne. Hassan da Hussein Ba masumai ba ne.
Ba masumi ba ne. Ba masumai ba ne. Ba masumai ba ne. Dukkan su ba masumai ba ne. Yan adam ne, akwai inda suke dacewa, akwai inda suke yin kuskure. Dukkan su haka suke. Kuma dukkan su ba wanda ya taba cewa ni masumi ne.
Suna kuma laifi.
Suna laifi. Suna laifi. Suna kuma laifi. Yawwa. Suna laifi. Yawwa, suna laifi. Yawwa. In wani ya ce su masumai, to ya kawo inda su suka ce su masumai ne, ya kawo gurin. Da bakin su. Da nasara da bakin su Ali ibn Abi Talib ya ce ni masumi ne. Ko Imam Hassan ya ce ni masumi ne. Imam Hussein ya ce ni masumi ne. Ko Fatima ta ce ni masumiya ce. Ko Aisha matar mara ta ce ita masumiya ne, ko Sauda ko Hafsa ta ce ita masumiya ne, a kawo. Ko Abubakar ya ce shi masumi ne, ko Usman ya ce shi masumi, ko a kawo gurin. Ba fa kame kame ba, ba mu son kame kame. Kar a riƙa zuwa ana mana dribbling, ba mu son dribbling. Straight forward. Inda ɗaya zai ce ni masumi ne. Kana mana dribbling, kana yi wasa da hankalinmu.
A sa ƙwallo Cikin ragan direct.
Ba ma son wannan. A sa ƙwallo cikin raga. Ya zama on goal kenan. Jiga on goal. Aka on goal.
Ya Allah.